Bismillahirrahmanirrahim. Nata kishin. Muna shiga ɗakin na janye labulen na danna key. Juyowa yayi yana kallo na alamar me nake yi min. Kafaɗa na ɗaga ina sakin labulen na ƙaraso ciki. Akan kujera ya zauna yana kai idonsa kaina. Wancan abinci ne, kawo mu ci. Ɗaukowa na yi na zauna na bubbuɗa. Miƙewa zan yi ya sauko yana riƙe hijabin. Bari mu ci a haka, abin da ba yawa ba bare mu ce za mu ɓata. Komawa zan yi na zauna ya nuna min hijabin. Cirewa na yi ina noƙewa. Yatsun hannuna ya kama na zauna a jikinsa. Wani irin laushi ya ji ya sauka a jikin nasa. Kallon jikina yayi a hankali ya kwanto da ni jikinsa yana ɗora hannunsa a cikina. Momi ta ce baki ci abinci ba ke ma. Numfashin shi ne mai ɗumi ya busa min a wuya. Oya tashi ki ci. Cikin shagwaɓa da narkewa nake cin abincin, shi kuwa duk ya birkice yana kasa cin wani abun arziki. A dai haka aka gama, tare muka shiga toilet muka yi brush. Fitowa yayi ya bar ni, sai daga baya na fito. Yana cire rigar jikinsa na iso tsakar ɗakin sannan na lura da shi. Kaina na ɗauke na hau gado, ƙirjina yana lugude kamar zai rabe biyu. Kwanciya na yi na kalli can bayana ya kalla kawai ya ji ba abin da yake muradi sama da ni. Dama abin da ya fara ji tun ɗazu ba wai raguwa yayi ba, sai ma ƙaruwa da yake. Cikin dabara ya zare kayan jikinsa sai singlet ya bari. Ina jin shi ya kwanta a bayana, jikinsa na taɓa nawa. Wayyo na faɗa a ƙasan raina. Ba wani tunanin komai ya sa hannayensa ya juyar da ni na fuskance shi. Kyakkyawan kallo yake wa fuskata amma ya hango tsoro kwance a cikinta dan yana da hikima ta gane meye a fuskarka. Murmushi yayi ya zana yatsunsa a wuyana cikin wata sihirtacciyar murya ya ce, "Ina son ki Nuru." Ɗan motsi na yi tare da murmushi kawai. Hannayensa na ji sun fara yawo a jikina. Ban yi yunƙurin hana shi ba dan ban san lokacin da ya ɗauka yana muradin hakan ba, sai dai da na yi niyyar sawa raina dauriya. Rawar da jikinsa ya ɗauka ne ya matuƙar bani tausayi. Mai aure ne wannan amma yake kamar yau ya taɓa kai hannunsa jikin mace. Cinyoyina da suke waje ya kai hannu kai, take kanshi ya buga da ƙarfi. Salati yayi a ƙasan ransa, baya buƙatar abin da zai wargaza masa wannan daren dan yana a cikin nutsuwarsa sosai. Cikin dabara ya shiga yi. Cikin dabara ya nemi maida ni cikakkiyar kishiyar Badariya wadda za mu ke raba miji da ita. Azaba da tashin hankali ne suka ziyarce ni. Bakina na buɗe zan yi magana ya tura yatsansa ya danne harshena. Take maganar ta ƙi fitowa sai wani silent gunji da nake fitarwa. Dukkan tsanani da na fuskanta na rashin mace sai da ya sauke min shi a wannan lokaci. Dukkan tsanani da ya fuskanta na rashin mace sai da ya sauke min shi a wannan lokaci. Tun ina motsi har motsin ma ya gagara. Sai da ya ji jikina ya saki sannan ya dawo nutsuwarsa. Kwanciya yayi a gefe na yana maida numfashi da har yanzu yake fita masa a yayyanke kamar yayi tsere. Kusan mintuna 20 ya ɗauka kamin ya ji wani zazzafan hawaye yana sauka yana shiga kunnensa. Lumshe idanuwansa yayi ya bar su suka yi ta sauka dan zubar su ba ƙaramin rage masa nauyin zuciyarsa da ƙirjinsa suke ba. Da ƙyar ya samu ya juyo ya kalle ni. Gani nan zube ba motsi. Yasa ya yunƙura ya zauna ya ɗauko ni ya ɗora a jikinsa. Afuwa Nuru, please afuwan. Wani ɗan guntun numfashi na ja cikin kunnensa na ce, "Zan mutu ko in bar wa Anty Badariya duniyar ta ci kanta." Wani murmushi ne ya suɓuce masa ya ɗago yana tallabo fuskata. Ba za ki mutu ba Nuru, za ki rayu ki zauna da ni ki haifa min Fahima 'yar baiwa. Ki yi haƙuri da azabar da na gana miki, ban san hakan zai jawo na miki haka ba, da ban yi ba. Yi shiru na ce muryata da bata fita. Wanka, kar shaiɗanu su kalle mu. A hankali ya kwantar da ni ya sauka a gadon yana suturta jikin shi sannan ya kunna hasken. Toilet ya shiga ya kunna butar ruwan zafi. Lokaci kaɗan ya tara ruwa ya zo cak ya ɗauke ni ya je ya gasa ni kamar kaza. Amma ai na farfaɗo. Wuya ko da kuɗi babu daɗi.
Da kansa ya gyara mana shimfiɗa don an mata yadda ba za ta ƙara kwantuwa ba. Daren nan dai haka muka ƙarar da shi ba wanda ya rintsa. Gari na wayewa ya dirar wa Umma yana ta muzurai. Ƙare mai kallo tai tace, "Musaddiq, lafiyar ka kuwa?" Shiru yayi, can dabara ta faɗo masa. "Anty Ruƙayya na zo nema." Wani kallo Umma ta masa, ta gyaɗa kai kawai tana murmushi. Wato yaran zamani murna bata taɓa ɓoyuwa a ransu. Hakan ya tabbatar mata ƴarta ta zama mace. Ɗaki ta shiga, Anty Ruƙayya na ta shigar bacci. Umma ta taɓa ƙafarta. "Ke tashi, ai tsugunne bata ƙare ba." Tashi tai tana murza ido. "Umma, lafiya?" "Lafiya lau, ga ƙanwarki can na neman ki." Zabura tai, "Me ya faru? Ba dai mahaukaciyar nan ce ta mata wani abun ba?" Murmushi Umma tai, "Ba ɗaya, ke dai ki je ki ga wannan, in matsalar da nake tunani ce ki mata amfani da shi. Ba abin da zai same ta, ko maganin bature kar a bata. Yanzu a kawo muku abinci, kar ki dawo sai yamma. Ki ta mata amfani da shi, ai kin san meye." Karɓa tayi, "To wai Umma, almun da magarya suna maida mace ɗam ne ko da ta buɗe?" Zama tayi, "Ba almun da magarya ba ne kawai, akwai sakin hulba da sassaƙen kurkum. Su kuwa ko ciwo ne aka ji ana amfani da shi ba sai an je ko ina ba za a warke. Amma a fannin amfani da yake wa mata, ko haihuwa kika yi kin ƙaru ba sai an miki ɗinki ba. In dai zaki jure azabarsa, kuma in kika koma yadda kike ba wanda zai ce ko ƙuda kin fitar bare ɗa. Saboda a zamanin da ko an ƙaru wa ake ɗinkewa? Kawai magunguna ne da sinadarai da ake amfani da shi suke samun biyan buƙata, amma a yanzu kowa ɗinki don hauka, har da zawarawa masu canza wani auren." Kai ta girgiza, "Mun gode Hajiya Umma." Tashi tayi, "Maza yana jiran ki." Shiryawa tayi ta fito, amma baya nan, ashe Umman ma da ta fito bata same shi ba. Tahowa tayi tana dariya a ranta. Wannan ango anya kuwa dama ba a matse yake ba. A washe gari gidan Momi ya zama ba kowa, duk kowa ya koma sai Umman su Aliya da tawagar danginta sai su Bilkisu. Abba kuwa asubar fari ya bar ƙasar, ba wanda ya sani sai Momi. Dukkan motsin Hajiya Afiya akan idon Momi take yin shi, don haka kawai take jin bata yarda da ita ba. Ga fitsararrun yaran nan da ta kuma dawowa da su kamar gidan ubansu, sai dai wannan karon an samu sauyi. Dan ubansu su Zulaiha ke ci kuma su ta musu gori, amma da yake mayu ne ko zuciya ba sa yi. Ina kwance na ji muryar Anty Ruƙayya tana sallama. Yana zaune a falo ta shiga. Kasa kallon ta sai ya miƙe ya fita. Mamaki abin ya bata. Ganin bana falon yasa ta ɗaga labule tana sallama. Ido na cikin nata sai na yi murmushi. "Anty Ruƙayya, ina kwana?" Ƙarasowa tayi tana dariya. "Lafiya amarya, ya amarcin?" Rufe ido na yi na juya kaina. A jikin miro ta tsaya. "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka." Kai na ɗaga kawai. A ranar ita ta wuni tana kula da ni har yamma sannan ta tafi. Kafin nan na yi garau, ba ka ce wani abu ya faru da ni ba. Shi ma daɗin ganin yadda na koma ya sa damuwarsa ta ragu. Amma sun yi bala'i sosai da Badariya akan jiya bata da lafiya, amma yayi banza da ita ya tafi wajen wata. Ci kanki bai ce mata ba har ta gaji ta fitar mai a ɗakin. Sallar magariba na idan na miƙe na ninke hijabin ya shigo da sallama. Wa alaikumussalam. Yaya, sannu da zuwa. Zama ya kan kujera yana jawo ni na zauna a cinyarsa. "Nuru, ya jikinki?" Kai na juyar. "Dan Allah yaya ka bar zancen nan please, na warke fa." Murmushi yana ƙoƙarin mu haɗa ido amma na ƙi. Cikin wani kalar murya ya ce, "Ba za ki kalle ni ba?" Kai na ɗaga alamar eh. Ɗan sautin murmushi ya fitar yana tura hannayensa cikin rigata. Da sauri na riƙe hannun ina ɗorawa na kalle shi da raunatattun idanuwana. "Yaya?" Bakinsa kawai na ji cikin nawa yana cigaba da tura hannunsa cikin abin da yake so. Ya ɗora hannunsa yana murzawa. Allah ya faranta dukkan rayuwarki da ta ahalinki kamar yadda kika faranta min. Murmushi na can ƙasan raina na ce amin. Shiru yayi ya lumshe idanuwansa, bacci yake ji amma bai samu damar yi ba saboda Badariya da ta hana shi zaman lafiya da ya koma ɗakinsa. Nan kuma ganin Anty Ruƙayya ya sa ya kasa zama. Jin zai yi bacci ya sa na ce, "Yaya, an kira sallah." Buɗe idanuwansa da suka yi ja ya miƙe dan na sauka a jikinsa dama. Hanyar ƙofa ya nufa, da sauri na bi shi. "Yaya, tsaya ni." Dakatawa yayi, na sa takalmi na kama hannunsa. "Ina zaki?" Kallon shi yayi.
Iskar Allah zan sha. Na wuni nan ninke kamar sabuwar atamfa. Murmushi yayi muka fito a tare. Sharaf idon Anty Badariya ya sauka a kanmu. Harara ta watso mana tana jan tsaki. An ji batar gulmar banza. Ko kallonta bai ba ya fita. Wurinta na nufa ina ɗingisa ƙafa. Baki ta saki tana kallo na sama da ƙasa, bata yi magana ba. Na riga ta. Anty Badariya, ina wuni, ya sauƙin jiki? Jiya kin sha azaba. Baki ta taɓe, uwar azaba na sha. Makira, na me kike nufi da kike ɗingishi? Baki na taɓe na matso kusa da ita nace, Anty Badariya, dama kina so na ban sani ba? Harara ta tai, uwar son ki nake. Ai da in so ki gara in so akuya Ummi. Dariya na ina tafa hannu. Wallahi gara ni kan akuya, dan ni na san daɗin da kike ji har kike hauka akan Hubbi. Wata zabura tayi tana dafe ƙirji. Ke munafuka, Musaddiq ɗin ne kika san daɗin sa da wannan yarintar taki? Wani kallon me kika ɗauken na mata? Eh mana, ke baki ga alama ba ko tafiya na kasa? Kai wallahi kishiyoyi mugaye ne. Madadin kice kar na yadda shine jiya kika ce gani gashi nan. Na ƙarashe da dafe goshi kamar ina kuka. Baya ta ja. A gidan uban wa nace miki ga ki gashi? Dan yanzu dan tsabar iskanci da ɗoki har kin yarda da shi? Hararta na yi. Yadda ai yadda in kika ji ɗaya kenan. Yau ma da kaina zan kai kaina dan ihunsa na jiya ya mun daɗi. Na ƙarasa da barin wajen da sauri. Ashar ta shiga ɗurawa tana tsinewa maza. Yanzu ƴar wannan arbar ce aka kwanta da ita banda zubar da mutunci? Banda iskanci da rashin ta ido na maza? Ni dai tuni na shige ɗaki ina dariya, na san na kunna masifa. Tana nan ya shigo, da kallon banza ta bi shi. An dai ji kunya, ka tuɓe tsirara gaban wannan ƴar jaririyar har ka haye ta. Wani kallo ya mata a bazata ya mata murmushi. Kuma yanzu ma komawa zan ko zata taimake ni dan ba zan iya bacci ba in ban samu Nuru a karo na biyu ba. Kafin ta yi magana ya ajiye mata ledar, hannunsa yayi walƙiya. Bol dai da ledar, ko meye ba zan ci ba. Azzalumi, zaka dawo hannuna ne sai na dafa ka. Bayan kwana 5, girki nake a kicin. Allah yayi ni ban son warin tafashen kayan miya. Yau sai gashi har ya sa ni amai. A nan bakin rijiya na yi shi. Badariya na ƙofar ɗakin ta ta naɗe hannu a ƙirji. Fuskata na wanke zan juya na ji ta ce, wannan me kike nufi, wai ciki kike da shi? Daga an ɗan jagwale ki? Har zan na dawo na tsaya a gabanta, ƙara min kallo tayi ina tsaye da wando da riga. Sun min ƙam, daman na danna ƙiba. Murmushi na mata ina shafa cikina. Ke kin ɗauka wai a kwana 5 ne na zama mun yi raba daidai da ke? Na watsa mata tambaya. Ke bana son iskanci, kar ki min hauka. Dariya na saki na ja baya ina nuna ta. Amma sannu Badariya, wannan auren an tare ni dai yanzu, amma wata 5 kenan ina murzar abin da kike gudu in tsotse shi tas. In baki yarda ba ki tambaya ki ji. Na faɗa ina barin wajen. Rasa ma abin da za ta yi ko ta ce ta yi. Kenan ita ma ita ya mayar ƴar iska da zai ƙi faɗa mata ya mata kishiya. Ai zai zo ya same ta a nan. Mukubar ɗinta ta janyo ta watsa gawayi da wasu shegun ledoji sun yi kaca-kaca da kwata sun bushe. Wuta ta banka nan wani mugun hayaƙi ya turnuƙe. Ta leƙowa na yi na fito da glass da na fito na kashe gas ɗin na kwasa a guje na yi ɗaki na danna ki don wallahi ba zan shaƙi cuta ba. Ni ina mamaki ma da ciwon tari bai kama ta ba har yanzu, don wallahi hayaƙin da Anty Badariya take shaƙa ya fi na mai shan sigari. Sai da ta gama shaƙar abinta wuta ta kama sannan ta fito. Na fito. Sannu Anty Badariya, wallahi ki kiyayi ranar da cutar masu shaƙar hayaƙi ke kamawa ta kama ki. Daƙuwa ta aiko mu. Shegiya cuta, sai dai ke in zai kama ki. Dariya nai daidai yaya na shigowa da mashin. A guje na yi wurinsa na tsaya na kaɗa jiki. Sannu da zuwa yaya, nake faɗa da muryar yara. Kafe mashin yayi ya juyo yana Na faɗa jikinsa, rungume ni yayi. "Nayi kewar ki baby," ya faɗa a kunne na. Ɗagowa yayi, zan yi magana, wannan kewar yau sai na kore ta a guje. Dariya ya sake ni. "Kar fa ki min ihu ki tara min mutane." Baki na dafe, kai yaya. Ledojin jikin mashin ɗin ya ciro yana miƙo min ɗaya, sannan ya nufi Badariya. Ni kuma na wuce tare da mata gwalo. Harara ta watso min na wuce.